الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ɗan gajeren tsokaci ne dangane da halin da al'ummarmu ta Najeriya suke ciki, musamman dangane da abin da ya shafi wannan canjin kuɗi da aka yi na gaugawa, wanda ba a taɓa ganin a ce an canja kuɗi ba cikin gaggawa a ƙasashen da suka ci gaba a duniya irin wannan yanayi da muka gani a Najeriya. Kuma abin da ya fi ba da mamaki shine lokacin da aka yi wannan canjin kuɗin sun kwashi satuttuka da yawa ba a ga wannan kuɗin ba. Idan ka ce wa wane ina sabon kuɗin, shi ma sai ce bai taɓa gani ba. In ka tambayi wancan, shi ma sai ce bai taɓa gani ba. Idan ka kai kuɗi banki za ka cire wasu kuɗi, sai a sake ɗauko tsoffin kuɗi na da a baka. Sai kuma yanzu a fito a gaya wa mutane cewa daga ranar ƙarshen wannan watan Januwari, daga ƙarshen watan Januwari duk wanda bai kai kuɗinsa ya canja ba ya yi asara, sun zama takardun banza. Wannan a sani zalunci ne, wannan zalunci ne, wannan zalunci ne, wannan zalunci ne, wannan cin amanar 'yan ƙasa ne. Wallahi azim, mutanen Najeriya musamman talakawa na ƙauyuka ba su zaɓi shugaba Muhammadu Buhari ba don ya yi masu wannan irin canjin kuɗi, ba shi ne aikin da suka zaɓi shi ba. Abinda 'yan Najeriya suka zaɓi shugaba Buhari a kansa, tsare mutuncinsu, tsare addininsu, tsare lafiyarsu, tsare ainihin dukiyarsu da ƙoƙarin bunƙasawa da kyauta rayuwarsu, wanda ba na tsammanin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ya faru. To idan amarya ba ta samu arzikin hawa doki ba, to kada a ɗora mata kaya. 'Yan Najeriya suna kokawa, suna tir, suna Allah wadarai da wannan canjin kuɗi wanda ya zo baktatan yana ainihin cutar da su. Musamman mutanen ƙauye. Kwanan baya na yi bayanin wasu 'yan uwa da suke ƙauyuka masu sana'ar shinkafa. Akwai ire-irensu da yawa. Mutumin ƙauye abin da ya sani ka sai kayansa, ka ba shi garin kuɗi a hannu kuma ya gansu a hannu. Yanzu don Allah ya kuke so mutanenmu na ƙauye su yi? Shikenan kun karya su? 'Yan kasuwanmu da ake hada-hadar shanu kun karya su? Waɗanda ake hada-hada abinci kun karya su? Ku ce kuna son a cire kuɗi a hannun mutane? Muna fatar da 'yan majalisar dokoki, da 'yan majalisar wakilai, da gwamnoni na ƙwarai, da ainihin duk wanda suke da faɗa aji, da sarakuna, musamman malamai, a ji tsoron Allah jama'a, a fito a faɗa wannan abun da ake yi zalunci ne, kuma al'ummanmu na arewa su za su fi cutatuwa. Mafi yawan wurare idan ka je POS ɗin ma babu, kai mafi yawan garuruwa babu sabis, ba ma sabis bare a POS. Kuma duk mutumin da ya kuskure ya POS a ƙauye, wai za a riƙa cire kuɗi, ya sani cewa ya kira wa kansa mutuwa. Dalili kuwa, in dai ka aje 200,000 an san kana da ita, ko dai kai a sace ka, ko a sace wani naka, ko a ainihin san yadda za a yi ma a hallaka ka. Da wannan muke kira cewa wannan canjin kuɗi to lallai ya saba wa ka'ida. Zan ba da misali da ƙasar Saudiya, wanda an yi canjin kuɗi tun sarakunan baya, amma kuɗin da sarakunan baya suka buga har yanzu ana karɓar wannan kuɗin. A hankali ana janye su, a hankali, kuma har yanzu a Saudiya ana karɓan coins, har yanzu ana karɓan ƙanana ƙananan kuɗi. Da sauran ƙasashen da suka ci gaba a duniya ba haka suke wa al'ummarsu ba, a wayi gari da wata doka wanda babu tunani a cikinta, babu hangen nesa. Ko waɗanda suke goyon bayan wannan tunanin cewa a canja kuɗi bagatatan kada a ƙara wa mutane lokaci, suna goyon baya ne saboda muguwar zuciya, saboda rashin kyakkyawan zuciya. Ba ni da shi, kowa ma ya rasa, a fasa kowa ya rasa. Amma duk mutumin da yake da cikakken hankali da tunani da tausayi da hangen nesa ya san cewa wannan canjin kuɗi da aka yi babu inda zai je, ba alheri ba ne, an kawo shi ne domin a karya al'ummarmu. Da wannan muke kira ga shugabanni gaba ɗaya, tun daga na banki Har da kan shugaban ƙasa da duk wanda yake da ta cewa cikin wannan al'amari. Mu kiran mu gare su shine su ji tsoron Allah, su tausaya wa bayin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman. Waɗanda suke masu tausayin bayi, masu tausayin bayin Allah, waɗannan Allah zai ji tausayin su. Allah yana tausaya wa masu tausayi. Sai annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Ku tausaya ma wanda yake ban ƙasa, bayin Allah da ke ban ƙasa, Allah da yake sama.
Annabi
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin ingantaccen hadisi, ya yi wata addu'a, wato bakan damiya addu'a. Yake cewa Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah duk wanda ya jagoranci al'ummata, wannan tun daga ƙasa har sama, fashaqqa alaihim, sai ya tsananta musu, Allahumma fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta masa. Annabi ya wannan addu'a ya ce ya Allah duk wanda ya tsananta wa mutane, ya Allah ka tsananta masa. Annabi ya sake yin addu'a ya ce ya Allah man waliya min amri ummati shay'an faraffaqa bihim, ya Allah wanda ya jagoranci wani yanki ko ni shugabanci na al'ummata ya tausaya wa wannan al'umma, ya Allah ka tausaya masa. To ashe kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya ce ya Allah wanda ya tausaya wa al'umma ta ka tausaya masa, wanda ya tsananta mata ka tsananta masa. Don haka wannan addu'a irin ta manzon Allah, bayan muna cewa amin, to mu ma muna cewa ya Allah duk wanda ya jagorance mu ya tausaya mana, ya Allah ka tausaya masa. Wanda ya jagorance mu ya tsananta mana, ya tsananta mana, ya Allah ka tsananta masa. Wannan shine gaskiyar magana, kuma babu abin da muka iya sai wannan don an kawo gabar da dole mu yi wannan magana. Sannan daga ƙarshe zan yi kira zuwa ga talakawa. Allah ya sani ni da nake magana da ku, to ina cikin waɗanda suka yi fice wajen gwagwarmaya yadda za a yi wannan gwamnatin ta zo. Kuma Allah ya taimake mu aka samu nasara wannan gwamnati ta zo. Tafiya ta tafi har shekara 4 muka ga babu abin da aka kulla wanda za mu iya alfahari da shi, musamman mu mutanen Arewa. Babu wani abin da aka kulla da mu 'yan Arewa za mu iya alfahari da shi. Sai 'yan kame-kame da 'yan dafe-dafe da ƙarya da ba mu haƙuri, muka haƙura shekara 4 ta yi, muka ga babu abin da za a yi, muka so mu bauɗe. Malamai suka yi kira cewa mu ba da uzuri, barna ta yawa, za a yi gyara, don haka mu zo mu yi haƙuri a sake dafa masu. A wancan lokaci zan iya tunawa malamai suka ba mai girma wazirin Adamawa haƙuri cewa ya yi haƙuri a sake a bar wannan da ya fara tenuwa ɗaya ya yi tenuwa biyu. To aka zo aka yi tenuwa biyun, sai al'amarin ya zama gara ma tenuwa farko da tenuwa ta biyun nan a wajen tsanantawa jama'a da wajen wahalar da su da wajen karya tattalin arzikin al'umma. To tunda yanzu an riga an haska kowa ya gani, ni dai fahimta ta ita ce wayannan mutane da suke mulki tunda ba su da kan gado yin abin da al'umma za su amfana, to a aje su a gwada wani ɓangaren a gani ko Allah zai samu dace. Ni na fi goyon bayan mu gwada ɓangaren shi wannan wazirin Adamawa, mu ga shi kuma irin nashi gudun ruwa, mu ga shi kuma irin nashi meye tunaninsa, domin ba mu da wani mutum, ba mu da wata jam'iyya ta Allah. APC nan dai dama ba ta Allah bace, PDP nan ba ta Allah bace. Don haka mu duba mutanen da za su taimake mu a ɓangare daban-daban, mu ainihin zaɓe su. Wannan wato alama ce da ke gwada 'yan uwa cewa ga matsalan man fetur. A ce man fetur wani wuri galan ya kai 600, 1,000, a 3,000 ana sai da galan na fetur. Wannan masifa ce, kuma da gangan ake wannan abu don su ba su wahala. Ɓangaren abinci ana jin jiki ba ɗan ƙanƙane ba, kai kowane ɓangare ka dafa ana jin jiki. Don haka ina kira ga kaina, ina kira ga 'yan uwana talakawa, wa'annan mutane da suke gurza mu suna tsananta mana, to mu sani cewa in dai su suka ci gaba da mulki, kawai mutum ɗaya ne za a canja shugaban ƙasan, a kawo wannan irin kabinet ɗin su za su ci gaba da ba mu wahala. Don haka a yi ƙoƙari a canja mutanen nan. Ƙuri'a ka taka ci, ‘yancin ka ne, mu yi ƙoƙari mu canja waɗannan mutanen, mu canja su, mu ainihin kawo waɗanda muke ganin in Allah da za su yi mana adalci, ko alal aƙalli tsananta wasu ba za ta kai haka ba. Wannan shine ni fahimta ta, Allah shine mafi sani. Amma tsakanina ga Allah, wanda yake gurza ni haka yana tsananta ni, to duk wanda yake tare da shi bana yin tare da shi, saboda wannan babu adalci. Al'umma ta sha wahala, muna fata Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai, ya tsare mu daga ainihin Zaluncin da ake mana da irin wa'annan sharruka, Allah ya ba mu mafita. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.